بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 11 ga watan Sha'ban, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya yi daidai da 30 ga watan Januwari, watan ɗaya, miladiya 2026. Za mu ci gaba da karatunmu da muka saba yi a wannan masallaci mai albarka a duk ranar Juma'a cikin littafin Ra'aitun Nabiya sallallahu alaihi wasallam, littafin da muke samun fa'idodi masu girma na ganin Annabi Muhammad a mafarki da kuma ƙissoshin wasu daga cikin magabata wanda Allah Ubangiji ya musu tagomashi da ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki. Muna kissa na 33. Na karanta shi wancan satin, amma don sake maimaita shi saboda kissan yana da fa'ida da yawa, yana da falala da yawa. حدثنا جعفر الصائغ قال: كنا في جيران أبي عبد الله أحمد بن حنبل رجل يمارس المعاصي والقذورات، فجاء يوما إلى مجلس أحمد يسلم عليه، فكأن أحمد لم يرد عليه ردا تاما وانقبض منه، فقال له: يا أبا عبد الله، لم تنقبض مني؟ فإني قد انتقلت عما تعهدني برؤيا رأيتها. فقال: وأي شيء رأيت؟ قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في النوم كأنه على ألو من الأرض وناس كثير أسفل جلوس. قال: فيقوم رجل رجل منهم إليه فيقول: ادع لي، فيدعو له حتى لم يبق من القوم غيري، فأردت أن أقوم فاستحييت من قبيح ما كنت عليه، فقال لي: يا فلان، لم لا تقوم إلي فتسألني أدعو لك؟ قلت: يا رسول الله، يقطعني الحياء لقبيه ما أنا عليه. فقال: إن كان يقطعك الحياء فقم فسلني أدعو لك، فإنك لا تسب أحدا من أصحابي. قال: فقمت فدعا لي فانتبهت وقد بغد الله إلي ما كنت عليه. قال جعفر: فقال لنا أبو عبد الله: يا جعفر، يا فلان، حدثوا بهذا واحفظوه فإنه ينفع. Wannan kisan abin da ke cewa shine Ja'faru Sa'iq, ɗaya daga cikin almajiran Ahmad ibn Hanbal, yake ba da wannan kisan. Ya ce a cikin almajiran Ahmad ibn Hanbal da maƙotansa da akwai wani mutum mashayin giya mai aikata abubuwa na baɗala da fasikanci. Wata rana muna zaune muna karatu tare da Ahmad ibn Hanbal, sai wannan mutum ya zo makarantar Ahmad ibn Hanbal ya yi sallama. Da ya yi sallama sai Ahmad ibn Hanbal ya kau da kai, bai mayar masa da sallama yadda ya kamata ba. Sai ce: ya Aba Abdullah, haka ake kiran Ahmad ibn Hanbal, yana da ɗa Abdullahi. Ya ce: ai halin da ka san ina aikatawa munanan nan, na bar aikata waɗannan ayyukan gaba ɗaya saboda wani mafarkin da na yi. Sai Ahmad ibn Hanbal ya ce: wani mafarki kai? Sai ya ce: na yi mafarkin jama'a da yawa akan wani tudu ana zaune tare da Annabi Muhammad. Mutane suna tashi ɗaya bayan ɗaya suna zuwa gun manzon Allah. Wannan ya je gun Annabi, Annabi ya masa addu'a. Wannan ma ya zo gurin manzon Allah, manzon Allah ya masa addu'a. Ya ce har mutanen nan kaf suka gama zuwa, ni ne kaɗai ban je ba.
Sai Annabi ya nuna ne ya ce, to kai me ya hana ka tasowa ka zo? Ya ce sai na sunkuyar da kai na ce wallahi ina kunyanka ne ya Rasulallah, ina kunyanka sabila da munanan ayyukan da nake aikatawa. Sai manzon Allah ya ce duk da kana kunya na ka taso ka zo ka roƙe ni, ni kuma zan maka addu'a. Ya ce sai ya tashi ya je gurin manzon Allah, sai Annabi ya ɗaga hannu ya masa addu'a. Ya ce tun daga ranar da na wayi gari ban sake sha'awan aikata munanan ayyukan da nake aikatawa ba, na wayi gari Allah ya kyamatar min da saɓon da nake aikatawa, ya kyamatar min da duk wani mummunan laifin da nake aikatawa. Ahmadu bin Hanbal da ya ji sai ya ce ya Ja'far, ya faɗa ma ɗalibin sai ya ce ku rubuta wannan kissa, kuma duk yanda kuka je ku ba da labarin wannan kissa. To kaga wannan kissa ne daga cikin kissosi masu sanyaya zuciyar muminai. Wannan tadaruki ne na Annabi Muhammad. Annabi Muhammadu ne ya riske shi. Yana daga cikin rahaman Annabi sallallahu alaihi wasallama da jin kansa, yakan canja zuciyan da take ɗauke da munafirci, take ɗauke da kafirci, take ɗauke da saban Allah, ya mayar da ita zuciya mu'mina, zuciya mai tsoron Allah, sannan kuma ya kimtsa mata imani a cikinta. Wannan yana da yawa a cikin ƙisoshi da siran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ya zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ba zan yi imani da kai ba har sai wancan bishiyan dabinan ta zo ta yi imani da kai. Dabino tana shuke a ƙasa, tushenta na ƙasa, yaya za a yi ta taso ta zo da ƙafanta? Kamar ya faɗi abin da ba zai yiwu ba ne. Ni ba zan yi imani da kai ba sai wancan bishiyan ta yi imani da kai, amma he ta taso ta zo har nan. Annabi sai ce ka je ka ce ina kiranta. Sai ya zo shi ya ce ke dabino, wai Muhammad yana kiranki sallallahu alaihi wasallam. To a nan ya ga ikon Allah, dabinan ta jijjiga, ta jijjiga, ta ciro tushenta tun daga ƙasa, tana birgima har ta zo gurin manzon Allah, ta yi sujada, sannan ta tashi ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Annabi sai ya ce ta koma, sai dabinan ta juya tana birgima, tana birgima har sai da ta koma. Shine Albusiri ya ce ja'at li da'awatihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilaihi ala sakin bila qadami ka'annama satara sataran lima kataba furu'uha min badi'il khatt bil laqami. Ai ga bishiyoyi sun zo suna yi ma Annabi Muhammadu sujada, suna tafiya zuwa ga manzon Allah akan maƙyangyama, ma'ana suna birgima ba tare da kafafuwa ba. Kaga wannan mutumin bai bar gurin ba sai da ya zamo cikakken mumini. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Na sha ba mu kisan mai damo da ya zo da damo ya hurga wa manzon Allah ya ce in kai annabi ne wannan daman ta yi magana, ta yi imani da kai. Annabi sai ya ce za kuma ka yi imani in ta yi imani da ni? Ya ce eh. Annabi sai ya ce ya kai damo, ya dabbu. Kawai sai damo ya tuma ya ce labbaika Rasulallah. Annabi ya ce ya dabbu man ana, ya kai damo waye ni? Damo ya ce ashhadu annaka rasulu rabbil alamin, na shaida kai manzan Allah ne daga ubangijin talikai. Qad aflaha man saddaqaka, wanda ya gaskata ka ya rabauta, wa qad khaba man kazzabaka, wanda ya karyata ka ya tabe. Annabi ya sake tambaya ya ce ya dabbu man ta'budu, ya kai damo mawa kake bautawa? Ya ce a abudu allazi fis sama'i arshuhu wa fil ardi sultanuhu wa fil bahri sabiluhu wa fil jannati na'imuhu wa fil nari iqabuhu. Ina bauta ma Allah da al'arshinsa yake sama, mulkinsa yake ƙasa, ni'imansa yake aljanna, azabansa yake wuta, tafarkinsa yake cikin koguna. Wannan mutum ya zo ya ce na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kai annabin Allah ne. Ya ce kuma wallahi kafin na zo nan duk duniya ba wanda nake ƙi kamanka, amma a yanzu duk duniya ba wanda nake so kamanka.
Wannan ba farau ba ne mutum ya zo gurin manzon Allah zuciyarsa tana cike da kafirci, annabi kuma ya mayar da shi cikakken mumini. Akwai matan da ta ga annabi zai shige, sai ta ce masa ya ɗaura mata kaya a kanta. Annabi da ya ɗauka kamar zai ɗaura mata, sai ya ɗauka a kansa, ya ce mu je. Ya yi ta binta, tafiya ba tsayawa, tafiya mai nisa. Bai ce mata ina za a je ba, bai ce mata ya gaji ba, bai ce mata a tsaya ya jira ba. Sai da aka yi tafiya mai nisa, ya kai ta har gidanta, ya sauke kaya, ta ba shi ruwa ya sha. Ta zaci irin masu ƙwadugo ne, ya ɗauka ne don ya kawo mata ta biya shi. Sai ta ciro ladansa za ta bashi, sai ce a'a, shi ya rako ta ne saboda Allah. Ta ji mamaki, ta ce yanzu ana samun irin waɗannan? Har annabi zai tafi, sai ta ce zo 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 na maka nasiha, zo na maka nasiha. Nasihan da zan maka shine, kaga da akwai wani wanda ya bayyana sunansa Muhammad, yana ka ƙaryata allolinmu. Ina maka nasiha, kar ka je gurinsa, kar ka yi imani da shi. An ce ya iya magana, in an zauna da shi akan bi shi, ko maganarsa kar ka saurara. Ba ta san da manzon Allah ta haɗu ba. Annabi sai ya ce a tadrina ya amatallahi man ana? Baiwan Allah, kin san waye ni? Ta ce man anta, wane ne kai, to daga ina? Ya ce ana Muhammadun Rasulullah, ni ne annabi Muhammadu. Sai ta ce a anta huwa, kai ne shi? Ce ana huwa, ni ne. Sai ta ce to ai shi kenan, kaya ya tsinke a gaban mai shi, ni ma na yi imani, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah, na shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, kai ɗin nan annabi Muhammadu manzan Allah ne. To wannan yana da yawa, haka halin manzan Allah yake, haka halin manzan Allah yake. Halinsa rahma ne da tausayi da jin kai. Akwai wanda shi ma ya zo gun manzan Allah, da ya zo sai ya ce shi zai yi imani da annabi, amma sharaɗi ɗaya, a bashi ba zai iya barin abubuwan da yake aikatawa ba. Shi yana shan giya, shi yana sata, shi yana zina, shi duk wani laifi yana aikatawa kuma ba zai iya bari ba. In annabi ya yarda ya yi imani zai yi. Annabi ya ce to ba damuwa, na yarda ka yi imani, amma ka yarda min da abu guda ɗaya, ka yi min kalamince min abu guda ɗaya tattare da kai. Ya ce me wannan? Annabi ya ce kalamince min cewa ba za ka taɓa yin ƙarya ba, duk abin da za ka aikata ka je ka aikata, amma ka yarda min ba za ka yi ƙarya ba. Ya ce na yarda. Ya yi imani. Ai kuwa duk lokacin da ya je zai aikata wani laifi, idan ya tuna da annabi ya ce kar ya masa ƙarya, to sai ya fasa aikata wannan laifin. In ya je zai yi sata, sai ya tuna laifin sata fa yanke hannu ne, kuma annabi Muhammadu ya ce kan na yi ƙarya. In aka kamo ni na yi sata, na zo annabi ya ce na yi, na ce ban yi ba, na yi ƙarya, ce kai na bar satan. In ya je zai yi shagiya, sai ya tuna annabi ya ce in aka sha giya ga laifin shan giya, ga hukuncin mai shan giya, ni kuma in an kamo ni ba zan iya ce ma annabi ba haka ba ne, don haka ya bar shan giya. Har ya je zai yi zina, sai ya tuna da alkawarin da ya ɗauka wa manzon Allah, sai ya fasa yin zina. To wannan haka yake cikin ɗabi'un manzon Allah. Da aka ga mutum ya zo zuciyarsa yana cike da kafirci, amma lokaci ɗaya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya mayar da shi mumini mai imani. To wannan shine kissan wannan bawan Allah da Sayyidina Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ƙara masa yarda. Sai kuma kissa na 34. Taken kissan shine ya zubbu anin nabiyyi bi mirwahatihi, yana fifita wa manzan Allah da mafificinsa. Ruya anil Imam al-Bukhari rahimahullahu annahu qala رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وكأني واقف بين يديه وبيدي مروحة أزب بها عنه، فسألت بعد المعبرين عنها فقال لي أنت تزب عن النبي الكذب Fa huwa allazi hamalani ala ikhraji al-jami' as-sahih. Al-imam al-Bukhari mai Sahihul Bukhari, Allah ya masa rahma, ya ce na yi mafarkin Annabi Muhammad, ina tsaye akan manzan Allah da mafifici, ina fifita kamar ina kaɗe duk abin da zai zo jikin manzan Allah, ina kaɗewa, ina tsaye akan manzan Allah. Sai na tambayi, da na tashi sai na tambayi masu fassarar mafarki, na ce menene fassarar wannan mafarki da na gani na fifita da na ga ina yi ma Annabi Muhammad? Sai mai fassarar mafarki ce ai fassararsa shine kai ɗin nan za ka kore ƙarya wa manzan Allah. Ya ce wannan dalilin shine ya sa na rubuta Aljami'u Sahih, Sahihul Bukhari, wannan littafin da yake kunshe da maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan shi ma ɗaya ne cikin manya-manyan falaloli na al'imamul Bukhari, Allah Ubangiji ya ƙara masa rahma. Shi al'imamul Bukhari ujubatu zaman ne shi, kuma shi al'imamul Bukhari wato Allah Ubangiji ya kare wannan addinin da samuwansu. Al'imamul Bukhari da ya tashi haɗa sahihinsa sai da ya bi wani salo, ya bi wani manhaji wanda gabaninsa ba a samu wanda ya bi wannan manhajin ba. Ya ce a kan wannan tsarin da wannan manhajin a kansa don karɓi hadisi na kowane mutum, idan mutum bai cika wannan ƙa'idodi guda biyar ba, to ba zan karɓi hadisinsa ba. Ba zan karɓi hadisinsa ba inda bai cika waɗannan ƙa'idodi guda biyar ba. Haka kuwa idan mutum ya cika ƙa'idodi huɗu bai cika ɗaya ba, ba zai karɓi hadisinsa ba. Haka ya yi ta tankaɗe da rairaya cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ya cire waɗannan hadisai masu adadi wajen 8,000 ɗin ko 7,000 da wani abu, ko kuma dai adadin abubuwan an samu saɓani akan adadin hadisan. Idan an haɗa da mukarrarat dai sun kai 7,000 da wani abu ko zuwa 8,000 haka. Shine ya yi ta tara hadisan manzan Allah duk yanda ya ji wani yana da hadisin annabi a gurinsa, dai je gurinsa, sai an bi wato rijalu wanda suka rawaice hadisin, na karɓa daga wane, daga wane sai wane, daga wane sai wane, daga wane sai wane. Duka waɗannan rijal ɗin sai sun cika sharuɗan Bukhari kafin Bukhari ya karɓi hadisansu. Amma wani abu ɗaya, shi fa al-Imamul Bukhari bai ce shi da ya haɗa hadisan nan ya cika 100% wai a cikin hadisan ba da a iya samun wani abu na tawaya ko wani abu na kuskure na ɗan adamtaka ba. Shi bai faɗi haka ba. Shi dai ya yi ijtihadin sani bisa ijtihadin da ya bi wanda ba a samu wanda ya bi irin wannan manhajin ba gabaninsa, wannan hanyar ya bi, ya yi iya ƙoƙarinsa. A cikin hadisai 100,000 kaza, ko da hadisi ya inganta, idan dai ya saba ma wannan sharuɗansa, baya karɓan wannan hadisin. Shi yasa da aka samu hadisi wanda baya cikin Bukhari amma yana cikin sauran sunanu kuma ingantacce ne wannan hadisin. Me yasa Bukhari bai karɓa ba? Saboda wannan hadisin ya saba ma shurut da ya saka na karɓan hadisi. Kuma bara a samu wanda zai iya irin wannan aikin da irin wannan ƙoƙarin da al-Imam Bukhari yayi a bayansa. Duk wanda suka zo a bayansa sun ɗauru ne akan abin da ya yi. Ba a samu wanda ya yi fiye da abin da al'imamul Bukhari da al'imamu Muslim suka yi ba. Shi yasa ake ce Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim su ne mafi ingancin littafi bayan Alkur'ani, sabila da hanyar da aka bi wajen tantancewa da hanyar da aka bi wajen karɓan hadisan manzan Allah. Amma wai a haka, saboda lalacewan zamani, wai har mutane suna jin a sassauta ma wanda zai fito ya yi gaba da gaba da Sahihul Bukhari, ya ƙaryata hadisan, ya rushe hadisan, ya Ya yi munanan maganganu akan Imam Bukhari, ya ma iya cewa littafin 'yan giya. Wai kana mumini, wai kana zaune kana cewa ai tunda bai taba min kaza na ba, bai taba min kaza na ba. Duk mai wannan maganan gaskiya abin a tuhumi imaninsa ne fa, ni ina ganin fa. Abin tausayi ne wannan, abin tausayi ne wannan. Wannan Sahihul Bukhari din ba fa hadisan baban Bukhari ba ne, kuma ba hadisan Bukhari ba ne. In an zagi Sahihul Bukhari, ba fa shaksiyan Bukhari aka zaga ba, abubuwan da ya rawaito na sifofin manzan Allah da darajojin manzan Allah da yanda ake azumi da yanda ake sallah da abubuwan da aka karɓo daga sahabbai, su fa aka ƙaryata fa. Ba wai Sahihul Bukhari din tarihin Bukhari ne a ciki ba fa, hadisan maganganun manzan Allah ne a ciki. Amma abin ya yi arhama wasu. Shi yasa duk wanda zaka ga yana fakewa da cewa a bar masu zagin hadisai su ci gaba da cin kasuwansu akan zagin hadisai, tunda ba su taba mana ƙungiyanmu ba, ko ba su taba mana shehunanmu ba, ko ba su taba mana, wannan magana ne da bai kamata ma a samu ɗalibin ilimi yana wannan maganan ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, bai kamata ba, bai kamata ba sam sam, ya yi nisa. Inda a ce jahili zai yi wannan maganan, sai a ce eh, ai jahilci ne. Faqna lida'ika in jafauta dabibahu wasbir li ja'alika, ko wasbir li da'ika in jafauta dabibahu waqna li da'ika li jahlika in jafauta muallima. Ai idan mutum jahili ne to sai a masa uzuri, amma mutum da ilimin shi, ɗalibin ilimi wanda yake tafarkin magabata kamar ɗariƙan Tijjaniya, yake intisabi zuwa ga Shehu Tijjani, yake intisabi zuwa ga Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyas, yake intisabi zuwa ga shehunanmu wanda su aka sansu da karantar da hadisi, sannan kuma ya bayar da wani rariya, wai wannan rariyan wai wani ya zo yana zagin sahihan ingantattun hadisan manzan Allah, wai kuma sai a ce ai babu komai kaza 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 kaza. Mutum a je a daɗa muraja'an wannan tunanin, bai yi ba, bai karɓu ba. Kuma batun cewa a wato shi al'imamul Bukhari yi masa naƙadi, ai yi ma al'imamul Bukhari naƙadi tuntuni malamai sun yi ma Imamul Bukhari naƙadi da yawa. Wasu sun ciro hadisai sun kai guda 60 a cikin Sahihul Bukhari, sun tattauna hadisan a manhaji na ilimi. Akwai wanda da dama sun saba da al'imamul Bukhari, amma ba irin wannan hawan kawaran da wannan katobaran da wannan shirman da wannan abin da yake kama da ilhadi da zandaka da mutum zai fito ya yi, sannan kuma sai a ce a'a a bar shi saboda ya ci kasuwansa shi ma, a bar shi kawai mu muna a'a ba haka ba, eh a bar shi kar a cutar da shi. Wannan haka ne, mutum ko cewa ya yi bai yi imani da Allah ba, babu rigima da yaƙi tsakaninmu da shi, amma kuma a fito a faɗi gaskiya, a fito a faɗi dalilai, a fito a karanta hujjoji, a fito a faɗi abin da ya tabbata daga magabatanmu da sunnan magabatanmu da manhajin magabatanmu. Wanda bai ji shakkan ya iya faɗa wa Imamul Bukhari baƙaƙen maganganu marasa daɗi, ya ce ma Imamul Bukhari maƙaryaci, ya ce ma Imamul Bukhari ɗan kaza, ɗan kaza, maganganun da baran iya maimaita su ba. To yanzu wai ya yi kima a gurin 'yan uwanmu musulmi ta yanda har ana ganin shi kar a taɓa kimansa, in da a yi magana a kansa a lallaɓa shi, ai bai kamata a yi kaza, bai kamata. To ku tun da kuna son sa, kuna jin daɗin abin da yake, alal aƙalli ku je ku yi abu ƙwaya ɗaya. Abin da za ku yi shine ku ce masa kai mai ƙaryata hadisan annabi, tun da ka ce kai ba da 'yan ɗariƙa kake faɗa ba, ka ce kai baka zagin shehunai, ka ce kai ƙila garkuwan 'yan ɗariƙa ne, to shi kenan. Su 'yan ɗariƙa sun gini manhajinsu da addininsu akan hadisan nan. Wannan littafin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim ɗin ba 'yan izala ba ne suka rubuta, ba wahabiyawa ba ne suka rubuta. Idan ka zagi wannan littafin to ba kana nufin ka zagi wa, a'a, akwai littattafan wahabiyawa, ga su Al'uqudu Durriya, ga su Minhajus Sunnatin Nabawiyya, ga su littattafansu nan wanda Majmu'ul Fatawa, ga su Kitabut Tauhid, ga littattafan da akwai abubuwan da za a warware. Ɗauko waɗannan littattafan sasa a gabanka ka warware su, ka ciro matsalolin da wahabiyawa suka saba da al'umman manzan Allah, ka musu raddi, ka tsaya a gaban idonsu. To wannan shine kana na kadima wahabiyawa.
Amma ka ɗauko Sahihul Bukhari kana zagin hadisan, kana ɓata hadisan, kana gurɓata hadisan, kana shawwaha ma'anan hadisan, kana fakewa da sunan kana tsama hadisan da wannan hadisan sun taɓa alfarman manzan Allah ne, shikenan sai kuma a ɗaura hannu a barka a ce ai kana faɗa da Wahabiyawa ne. Hazala amri fil qiyasi shani'u. Ai ina ga mai hankali bai kamata yayi wannan tunanin ba. A zo a rushe muku gidanku, a gidan da akwai uwanka da akwai ubanka akwai danginka, amma dan kawai a gidan da akwai wanda kake saɓani da shi, shikenan wani sai ya zo ya ce to dan sa gireda gaba ɗaya na rushe gidan, sai ka ce rushe kawai, a gidan akwai makiyina. To ai a gidan da akwai masoyinka akwai uwanka, akwai ubanka, akwai ƴan uwanka, akwai ƴaƴanka, akwai matanka. Alal akalli sai mu zamanto masu hikima, masu abin nan. Hadisan zakka duka wanda dole fitar da zakka sai an koma zuwa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an je an saki maganganu a kansu marasa daɗi, marasa kan gado. Hadisan sallah, wai na ji wani ya ma tambaye su cewa wai to yaya za mu yi mu gane Allah Ubangiji idan mutum ya zo sallah yana ruku'u sau ɗaya amma sujada sau biyu yake yi, yaya za mu yi mu samu ruku'u sau ɗaya a Ƙur'ani, sujada sau biyu, me yasa ake yin haka? Wani abun mamaki sai ya ce a'a, ai wannan a fili yake a Alkur'ani, ai Allah Ubangiji ya ce warka ma'ar raki'in, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u, wannan yana nuna ruku'u sau ɗaya ne. Amma Allah Ubangiji a wani aya ya ce wa taqallubaka fi sajidin, da jujjuyawanka cikin masu sujada, ma'ana taqallubaka shine aje a dawo, aje a dawo. Dan Allah ka ji wani irin me za a siffanta wannan abun? Ta'annuti ne ma Alkur'ani, ta'annuti ne ma addini. Sannan kuma wannan kaman istinba'i yake yi, kaman ikirarin annabta yake yi, yana ikirarin shi yanzu sabon wanda aka turo shi ya zo ya hukunta nasosin Alkur'ani ne wanda aka tafi manzan Allah bai yi bayanin wannan abun ba, shi kuma yanzu zai zo ya yi bayanin wannan abu. Idan haka yan uwa ku shiga taitayinku, duk da Allah ya saka ma yan uwa da alkhairi, a hankali a hankali yan uwa sun fahimta, a hankali a hankali yan uwa sun fahimta, kuma ba wani ya sa wani ya yi magana ba. Duk wanda kaga sun fito suna mayar da martani akan wannan abun, babu wanda ya saka wani ya yi magana, babu wanda ya yi magana da wani ma. Kuma duk muminai suna jin zafin wannan abin da ake yi na hawan kawara ma hadisan manzon Allah, duk muminai suna jin zafin wannan abu, ba za su iya magana ba ne kawai, wasu kuma ba su da hanyar da za su yi magana. To alal akalli ko da mu da muke magana ba mu iya ba, ilimin mu ya kasa ya gaza, to wanda suke da ilimi su fito su yi magana mana, wanda suke da usulubi suke da manhaji suka iya magana fiye da mu su fito su su yi magana, su warware, su gyara. Saboda haka ba abu ne na siyasa ko kuma abu ne na jam'iyya ko kuma abu ne na addini gaba ɗaya. Don haka mu shiga taitayinmu, mu shiga taitayinmu akan wannan abun, wallahi akan sa za mu mutu, wallahi akan sa za mu mutu. Kuma ba shi zai hana shi din in abin adalci ya zo mu yi masa adalci, shi mai da'awan Qur'ani zallan ba. In abin adalci ya zo za mu masa adalci, in abin gaskiya ya zo za mu faɗi gaskiya a kansa, in abin kare wani abu na mutuncinsa da a taro a cutar da shi ya zo za mu taimaka masa. Ko arne ba za mu bari a cutar da shi ba in dai ƙasa ɗaya ya haɗa mu zama da shi. Amma ba za mu bari a cuci addini ba. Addini shine a gaba. Addini ya fi komai, ya fi uwa, ya fi uba, ya fi ɗa, ya fi dangi, ya fi kowane irin mutunci, ya fi kowane irin alaƙa da al'ada, ya fi kowane irin dabara. Don haka babu mu a cikin wannan, babu mu a cikin wannan majan, babu mu a cikin wannan majan. Dan na ga alaman wanda suka fi kowa jin zafin ana taɓa shi ma wanda 'yan harkan maja ne. To mu kuma ba ma maja, mu ba mu yi maja da kowa ba tun a baya ma abubuwan da suka faru mu ba maja muka yi da kowa ba. Mu mun tsaya ne muna iya abin da muka sani, wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizina. Allah ya sa mu dace. To wannan yana cikin falalan al-Imam al-Bukhari, Allah ya ƙara masa rahma. Kissa na 36 yana cewa qala Muhammad ibn Abi Hatim al-Warraq, Muhammad ibn Abi Hatim al-Warraq ya ce ra'aytu an-nabiyya fil manami yamshi, na ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a bacci yana tafiya, wa Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari yamshi kalfahu, Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari yana tafiya a bayansa, Imam al-Bukhari kenan.
Fa kullama rafa'a an-nabiyyu qadamahu wada al-Bukhari qadamahu fi dhalika al-mawdi. Duk gurin da annabi ya daga kafansa, sai Imam al-Bukhari ya saka kafansa a gurin. Duk gurin da annabi ya daga kafa, sai Bukhari ya saka kafansa a wannan wajen. Wannan duk suna cikin falalolin al-Imam al-Bukhari da aka samu daga gurin magabata. Sai kissa na 36, an taziru Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Shi ma duk yana nuna falalan Bukhari ne. Qala Abdulwahid ibn Adam at-Tuwaisi at-Tuwawisi. Qala Abdulwahid ibn Adam at-Tawawisi: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في النوم ومعه جماعة من أصحابه وهو واقف في موضع، فسلمت عليه فرد علي السلام، فقلت: ما يوقفك يا رسول الله؟ قال: أنتظر محمد بن إسماعيل البخاري. فلما كان بعد أيام بلغني موته، فنظرنا فإذا هو قد مات في الساعة التي رأيت النبي فيها. الله أكبر، الله أكبر. عبد الواحد بن آدم الطواويسي ياتي ناغا النبي محمد a mafarki, yana tare da wasu kunzumin jama'a daga sahabbansa, yana tsaye a wani waje. Sai na yi ma annabi sallama, sai annabi ya mayar min da sallama. Sai na ce: "Ya Rasulallahi, me kake yi? Me ka tsaya yi, ya Rasulallah?" Sai ya ce: "Ina jiran Muhammad ibn Ismail ne," ma'ana ina jiran Al-Bukhari ne. Ya ce yayin da a tsakanin wannan kwanakin sai muka ji labarin mutuwan Al'imamul Bukhari. Ya ce wallahi da muka yi nazari sai muka ga ashe a ranan da aka yi wannan mafarkin, a tayam ɗin da ake wannan mafarkin, a lokacin Al'imamul Bukhari ya rasu. To kaga wannan ai duka falala ne irin na manya wanda kawai Allah Ubangiji ya keɓance su da waɗannan abubuwan ne. Allah shi yake barin mutum ya aikata aiki idan yana son sa. Muwafaka abu ne mai wahala, abu ne mai girma. Mutum ba shi yake ba mu kansa muwafaka ba, Allah shi ne yake ba wa mutum muwafaka. Idan ka lura a Alƙur'ani, kalman tawfiq a guri ɗaya ya zo duk ƙur'ani, sai dai mushtaqat nasa sun zo a wasu wazaje mabambanta, amma kalman tawfiq a guri ɗaya ya zo: wa ma tawfiqi ya illa billah. To shi dacewa da muwafaka Allah shi yake ba ma wanda ya so cikin bayinsa. Wannan minna ne daga Allah, kyauta ne daga Allah, ba iktisabi ba ne, ba aiki mutum yake yi ya samu muwafaka ba. Kawai zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Irin aikin da magabata suka yi yanzu, kaman al'imamun Nawawi, gaba ɗaya al'imamun Nawawi bai kai shekara 40 ba a duniya, gaba ɗaya bai kai shekara 40 ba ya rubuta tarin littattafan da ya rubuta, ya yi hidima ma sunnan manzan Allah, ya yi hidima ma addinin musulunci. Shekara bai kai shekara 40 a duniya ba. Al'imamul Bukhari shi ma bai kai shekara 40 a duniya ba. Manya-manyan malamai irin su Ibnu Ashir shekarunsu bai da yawa, Ibnu Rushd shekarunsu bai da yawa. Shekaru ne wanda ba su da yawa Allah ya tarfa muwafaka da albarka a cikinsa. Yana cikin abin da mumini ya kamata yana yawan roƙon Allah shine: Allah ka saka albarka cikin lokacina, Allah ka yarda da lokutana, Allah ka bari na aikata abin da kake so a cikin lokutana, saboda waɗannan lokutan su ne taskan mutum, in ma su rubuta wa mutum tarihi mai daɗi wanda har ya mutu za a na karantawa, in ma su rubuta wa mutum tarihi mara daɗi wanda har bayan ya mutu ana karanta wannan tarihi. Lokaci alƙalamin mutum ne, su suke rubuta mutum, su hukunta mutum, kuma su hukunta makoman mutum. To kana yawan roƙon Allah: Allah ka bani muwafaka a lokacina, ka bani muwafaka a ayyukana. In na yi aikin ka karɓa, idan ma a cikin aikin da akwai riya a ciki, ko akwai gazawa a ciki, ko akwai rauni irin na ɗan adam a ciki, ya Allah ka karɓa aikin, ka tsarkake aikin, ka gyara aikin, ka yarda da wannan aikin. Ai al-Imamul Gazali yana da wani magana da shahararren magana ne, yana ce: ɗalabnal ilma la lillahi fa aba an yakuna illa lillahi.
Ya ce lokacin da muka nemi ilimi, mun nemi ilimi ne ba don Allah ba, mun nemi ilimi ne don mu ma mu zamo malamai, mun nemi ilimi ne don mu ma yanda muka ga almajirai suna da gata, ana ba su sadaka, ana ba su abinci, mu ma ana ba mu. Mun nemi ilimi ne domin mu ma mu yi tadwini, mu shiga cikin manya-manyan malamai. Ya ce amma daga ƙarshe Allah sai ya ƙi yarda, sai da ya mayar da ilimin domin yardan zatinsa. Ma'ana Allah Ubangiji in yana son aikinka, za ka yi aiki a aikin da akwai rauni na ɗan adamtaka, amma kafin ka ƙarasa aikin Allah sai ya juya aikin. Fa'ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah sai ya juya aikin, sai Allah ya yarda da wannan aikin, ya karɓi wannan aikin. Shi yasa idan ka ɗauki littafinsa Al-Munqiz min ad-Dalal, za ka gane manhajin Al-Ghazali, yanda ya bi dukkanin madaris, ya karanta abin da madrasan take kunshe da shi, ya karanta abin da ma'anan madrasan yake isarwa, sai da ya bi ya karanta wannan abin. Madrasan mantiq, madrasan ilmul kalam, madrasan fuqaha, madrasan baɗiniya, har sai da ya zo ya ƙare a madrasa na sufaye. A nan ya san sufanci shine hakikanin makarantar da zai ɗauki mutum ya sadar da shi da Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan idan ka duba Almadkal fi Safsafa a cikin Almunkiz min dalal, da ka ga ya kawo tafasil na waɗannan madaris din. Daga nan ne kuma ya zo ya shiga abin da ya shafi annubuwat. Kai, ku bar wannan rabon, ku jira sai mun gama karatu. To wannan shine. To Allah Ubangiji shine idan yana son aikin mutum sai ya karɓa aikin, sai ya saka albarka a cikin wannan aiki din. Sai kissa na 38, yana cewa ihmalil ilma anil auza'i, taken shi kenan. Qala al-Hakam ibn Musa ibn Walid, qala al-Hakam ibn Musa ibn Walid: ma kuntu ahrisu ala as-sama'i min al-auza'i hatta ra'aytu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fi an-nawm wal auza'i rahimahullahu ila janbihi, فقلت: يا رسول الله، أمن أحمل العلم؟ قال: أن هذا، وأشار إلى الأوزاعي. الحكم ابن موسى بن وليد ياتي ni na zamo da ba ni kwaɗayin in saurari karatu daga gurin Auza'i, in ɗauki ilimi a gurin al'imamul Auza'i. Ɗaya ne daga cikin manya-manyan a'imma, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai. Ya ce sai da wani lokaci ne mafarki da Annabi Muhammad, sai na ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki, ga al'imamul Auza'i yana zaune a gefen Annabi Muhammad. Sai na ce, ya annabin Allah, a gurin wa zan karɓi ilimi? Ya ce sai annabi ya nuna min al'imamul Auza'i, ya ce ka karɓa a gurin al'imamul Auza'i. Ya ce daga ranan sai na zamanto almajirin Auza'i, saboda na samu izini daga gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To wannan da ka same shi kasiran, yana da yawa. Yanzu akwai wani yaƙinin da ya shige ka ga Annabi Muhammadu a mafarki ya nuna maka wani cikin salihan bayi ya ce ka yi riko da shi? Akwai yaƙinin da ya kai wannan? To da ka samu masu intisabi zuwa ga ɗarikan Shehu Tijjani da masu intisabi zuwa ga Shehu Ibrahim, babu iyaka wanda suka ga manzan Allah, annabi ya ce su riƙe Shehu Tijjani. Ba Shehu Tijjani ba, Maulana Shek Dahiru Usman Bauchi. Akwai wanda suka ga manzan Allah, annabi ya ce su riƙe Shek Dahiru Usman Bauchi. Kai, ni ganau ne ba jiyau ba, ban ce ni ne ba, amma ni ganau ne ba jiyau ba. Annabi Muhammadu ya ce a riƙe shi domin shi ne fitilan wannan zamanin. To ni da na ga Annabi Muhammad ya ce riƙe ne don Allah, kuma annabi ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'al haqqa fa inna shaytana la yatamassalu bi. Dan Allah, ko shaydan ne ya zo ya isa ya raba ni da shi? Ai ni na ga dahir, ni na ga yaƙini, babu wani kokonto, babu wani sauran shubuha da ya rage min, saboda annabi ya ce in an gan shi a mafarki shi aka gani. Gashi kuma an ga manzan Allah ya ce a riƙe wani cikin wannan shehunan. Jama'a, shekaran jiya fa nake ganin kilif bidiyo na wani daga cikin shehunanmu na Tijjaniya, Wani malami ne, ni ban ma san a ina yake ba ma, ban taɓa ganinsa ba ma. Yana wa'azi akan mimbari, yana faɗan wasu abubuwa, yana ce a riƙe Shehu Tijjani, a riƙe Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyas, a riƙe bayan Allah, a kula da wuridi, a kula da wazifa. Yana cikin wannan maganan kawai sai ya ce la ilaha illallah, wallahi sai ya faɗa a gurin ya mutu. Ga mutuwan Batijjani. To akwai wani yaƙinin da ya shige wannan? Fa hal yaqinun ba'da haza, shin akwai wani yaƙini bayan wannan? Mu ga ne ba jiyau ba, mun ga yadda iyayenmu suka mutu, suna kalman shahada, suna ambatan Allah suka mutu. Mun ga yadda shehunanmu suka mutu. Kai, akwai shehi daga cikin shehunanmu da kafin ya koma zuwa ga Allah sai da ya ce duk jama'a su zo su kalli yadda muridi Shehu Tijjani yake mutuwa. Wallahi ya yi alola, ya fuskanci alƙibla, ya kama la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wallahi haka aka taru ana kallonsa aka zara ransa. To akwai wani yaƙini sama da wannan? Ba wani yaƙini sama da wannan. Akwai wani abokin mahaifinmu ne, a ƙofan Waziri yake, mafi yawa wasu a nan da su san shi, Alhaji Shehu ake ce masa. Mun yi makaranta tare da 'ya'yansa. Iyalinsa ƙanwan Malam Ali Markazi ne. A masallacin ajiye ya rasu. An yi sallah da shi a gurin da ya yi sallah yana zaune ya faɗi ya mutu. Ɗan ɗarikan Tijjaniya ne. Kai, ni ga ne ba jiyau ba, mahaifina dawowa ya yi daga sallan asubahi, shigowansa gida bai kai minti 3 ba ya mutu, ya rasu daga sallan asuba. Kuma manzon Allah ya ce salloli 5 kafara ne ma abin da yake tsakaninsu. To ai babu wani yaƙini sama da wannan. Mu irin abubuwan da muka gani, mu ga ne ba jiyau ba. Ballantana ma a ga manzon Allah annabi ya ce a riƙe wani, ballantana ma ka yi mafarkin manzon Allah cikin suran wani shehi daga cikin shehu ne ko wani magabaci daga cikin magabata. Wannan burjik ne, abu ne wanda bai da iyaka. To mu mun yarda kuma mun yi imani, kuma akan wannan ɗariƙan albarkan annabi akan ta damu mutu, akan ta za mu mutu, ba gudu ba ja da baya. Allah Ubangiji ya raya mu muna zikiri, ya kashe mu muna zikiri. Allah ya sa mu zamo haƙiƙanin muridai na gaskiya, masu tamassuki da ahadi na gaskiya, albarkan annabi Muhammad. To lokaci yayi, da mu ƙara ɗaya yau, sai mun je na nawa? Sai mun je na 30, na 39 insha Allah sai mu tashi. Sai mu tashi a na 40. Takallam alan nas, taken wannan kenan. Qala Sariyu Saqti lil Junayd bin Muhammad ibn akhihi takallam ala nas fastasgara nafsahu wa lam yaraha li zalika ahlan. فرأى النبي صلى الله عليه وسلم في المنام فغدا على خاله فقال له فرأى النبي صلى الله عليه وسلم في المنام وهو يقول تكلم على الناس، فغدا على خاله فقال له لم تسمع مني حتى قال لك رسول الله صلى الله عليه وسلم تكلم على الناس. فلما جلس لذلك جاءه غلام نصراني في صورة مسلم فقال له يا أبا القاسم ما معنى قول النبي صلى الله عليه وسلم اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله؟ فأطرق ساعة ثم رفع رأسه فقال أسلم فقد حان وقت إسلامك. فأسلم الغلام. السري السقطي، Sariyu Saqti ɗaya ne daga cikin manya-manyan waliyai. Ina ga zan ma jinkirta wannan ko wani sati za mu sake fassara shi insha Allah, amma dan fassara shi yanzu a gurguje. Sariyu Saqti ɗaya ne daga cikin manya-manyan waliyai. Ya faɗa ma Al-Junaid, Al-Imamul Junaid. In an ce Junaid ana nufin ainihin Junaid ne, ba ni Junaidun ba, ni suna aka raɗa mun na Al-Imamul Junaid. Al-Imamul Junaid kuma ɗaya ne daga cikin manya-manyan sadatu, sayyidu ta'ifa, imamul qaumi ake kiran shi. Shi ne wanda ya fara haɗa makarantar sufaye, wato ta zamanto kamar da'ira ta makaranta guda ɗaya wanda take intisabi zuwa ga sayyidu ta'ifa.
Shine sayyidu ta'ifati sufiya. Sannan kuma a cikin sufayen a tasawuf din akwai turuq Tijjaniya, Qadiriyya da sauransu. To duka waɗannan ɗariƙun wanda ya hayya a wannan madrasan al-Imamul Junaid shine farkon wanda ya fara hayya a madrasa ta sufaye, shi yasa ake kiransa Imamu Ta'ifa. Wanda yanzu rasuwan al-Imamul Junaid ana maganan wajen shekara 1000 ne. Ai Shehu Abdulkadir Jilani ma ya tunkari wajen 1000. Su Ibnu Taymiyya ma suna wajen shekara 800 ne. Su al-Imam al-Ghazali suna wajen shekara kusan 100 nawa ne, 900 al-Imam al-Ghazali. To shi wannan al-Junaid din, har Ibnu Taymiyya idan ya zo yana maganar tasawuf yakan ce tasawuf irin na su al-Junaid shine tasawuf wanda Allah yake so, Allah ya yarda da shi. To mu kuma a yanzu a gurinmu duk sufayen ma tun da aka fara hayya a madrasar sufiya babu wanda ya kai Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yarda. Shine khatamul auliya. To shi al-Imam al-Junaid a summitu bi alasmihi, ni samiyin shi ne, an mun sunan shi ne. Shi yasa ko a Ibnu Ashir zaka ji yana ce fi aqdil ash'ari wa fiqhi maliki wa fi tariqatil Junaid saliki, dariqan al-Imam al-Junaid, dariqan tazkiyatun nafsi. To Sariyu Saqti ya faɗa ma al-Imam al-Junaid, ya ce takallam ala nas, ka yi magana akan mutane, idan ka ga mutane ka faɗi abin da Allah ya maka kashafi cikinsu. Ma'ana mutum zai zo gabanka kana kallonsa kawai sai haɗirinka ya ce maka ai wannan mutumin kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. To kawai duk abin da haɗirinka ya faɗa maka dangane da mutane haka ne, waridinka daga Allah ne. Sai al-Imamul Junaid da aka faɗa masa haka fastasgara nafsahu, sai ya ga ai bai kai ba. Walam yara hali zalika ahlan, yana ganin shi matsayinsa bai kai ya zamanto yana iya yin magana da wato khawatir wanda suke zuwa masa na firasa ba. Kawai sai al-Imamul Junaid ya ga manzon Allah a mafarki, annabi yana ce masa takallam alan nas, ka yi magana akan mutane. Sai ya wayi gari ya je gurin baffansa, wajen kawunsa shi Sariyu Saqdi kenan. Sai ya ce masa, Sariyu Saqdi sai ya ce ma Aljunaid, ya ce baka ji maganan da na faɗa maka ba har sai da kai mafarkin annabi, annabi ya ce maka kana magana akan mutane. To shikenan sai Aljunaid ya shirya ya fito ya zauna. Sai wani yaro Banasare Kirista ya zo gurinsa, amma ya yi shigan musulmai. Sai ya ce ya Abul Qasim, ana ce ma al-Imam al-Junaid Abul Qasim, menene ma'anan faɗin manzon Allah ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru bi nurillah, ku ji tsoron hangen mumini saboda yana gani ne da hasken Allah. Sai al-Imam al-Junaid ya sunkuyar da kansa, fa atraqa ra'sahu sa'atan, sai ya sunkuyar da kansa na tsawon lokaci, sai ya ɗaga kansa, yana ɗaga kansa sai ya ce lokacin musuluntanka yayi, ka karɓi kalmar shahada. Shikenan sai wannan yaron ya musulunta, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kaga yayi masa firasa kenan, ya faɗa mishi, ya tambaye shi hadisin, shi kuma ya bashi hadisin a aikace kenan. To da mu tsaya a nan wajen insha Allah, a ta sati idan muka zo sai mu tashi a yadda lokaci ya yi, saura minti 2 ma ƙarfe 4 yayi. Za mu ba da addu'a ko kuma za mu ba da addu'a kamar yadda muka saba. Sunan wannan addu'an du'a'ut taskhir. Wannan addu'an shine addu'an damana, addu'an karɓuwa, addu'an lamuni. Duk wanda yake da wannan addu'an to Allah Ubangiji zai lamunce masa abin da yake nema, Allah zai lamunce masa soyayyen mutane, Allah zai lamunce masa duk abin da yake nema. Sunan addu'an du'a'ut taskiri wal qabul. Ana karanta wannan addu'an sau 3 da safe, sau 3 da yamma, du'a'ut taskir. Idan kuma mutum ya lazimci wannan addu'an to abin da yake cikin duniyan nan kan ba zai fi ƙarfinsa ba. Abin da ya fi ƙarfin mutane shi ma ba zai fi ƙarfinsa ba inda ya riƙe wannan addu'a. Du'a'ut taskir, Allahumma sakhir liyal arda wa man alaiha was sama'a wa man fiha wa ibadaka. Dare sau 3 ko da yamma, wanda ya lazimci karanta wannan addu'a, Allah zai sauƙaƙe mishi ƙofofi na yarda da soyuwa da soyayya da karɓuwa a gurin bayin Allah, kamar yadda aka samu daga gurin magabata. Kuma akwai wannan ayan na Alƙur'ani da yake cewa rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Idan mutum duk rana yana karanta wannan ayan sau uku, sannan ya karanta inna anzalnahu fi lailatul qadri sau 41 a duk rana, zai karanta rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir sau uku, inna anzalnahu fi lailatul qadri sau 41, to yayi albishir makansa in daidai lizimci wannan, da shi da iyalansa ba za a taɓa wayan gari a duniya ba su da abin da za su ci a gidansu ba. A wayi gari wai babu abin da za a ci a gidansa, to ba zai taɓa wayan gari in dai ya lazimci wannan. In ya tashi da asubahi ya karanta wannan addu'an rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, sannan ya karanta inna anzalnahu fi lailatul qadri sau 41. Wannan dukka an samu ne daga magabata, kuma suna da tasiri wajen karbuwa a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.